Madubin Afirka.
Fannin a yau ya ɗora ne kan tarihin tsohon sarkin Kano kuma tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, da muka fara kawo muku cikin makon da ya gabata. Bayan kammala karatun sakandare a King's College ɗin ne kuma ya samu gurbin karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya yi digirin farko da na biyu a fannin tattalin arziki a cikin 1985. Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙaddamar da wani shiri na musamman a ƙarƙashin kamfanin Icon Limited Merchant Bankers, wanda shi ma reshe ne na kamfanin Morgan Guaranty Trust. Daga baya, Muhammadu Sanusi ya fara aiki da bankin UBA, inda yake gudanar da sashen kula da lamuni na bankin. A nan ne dai har ya kai matsayin babban manaja. A shekarar 2005 ya koma First Bank da aiki. Daga bisani kuma a shekarar 2009 aka naɗa shi matsayin manajan darakta na bankin. Baya da waɗannan ayyuka, a gefe guda Sunusi Lamido Sunusi ya ci gaba da karatu a fannonin tarihi da shari'a bayan shafe shekaru yana karatu na sirri a ƙarƙashin koyarwar malamai da dama. Ya bar aikin banki inda ya shiga Jami'ar Afirka da ke birnin Khartoum na ƙasar Sudan. A nan ne kuma ya yi karatun digiri a fannin ilimin addinin Musulunci da fiƙihu. A watan Yunin 2009 ne shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa 'Yar'adua ya naɗa Sunusi Lamido Sunusi a matsayin gwamnan babban bankin ƙasa CBN.
The circular limits the amount of cash you can withdraw in a day without charge. And that's an important distinction. You can withdraw any amount of money from the bank, but if as an individual you withdraw over 150,000 naira, there is a cost. If as a corporate you withdraw more than 1 million naira a day, there is a cost. So this is first of all what the policy was.
Sunusi Lamido Sunusi kenan lokacin da yake ƙarin haske a zauren Majalisar Wakilan Tarayya game da jadawalin ƙayyade adadin kuɗi wanda za a riƙa cira daga asusun bankin ajiya da kuma gabatar da sabon tsarin gudanar da bankuna ba ruwa a ranar 21 ga watan Yulin 2011. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma wani makon idan Allah ya nufa. Kafin wannan lokaci, Abdulkadir Haladu Kiyawa ke fatan za mu yi ni lafiya.